Domin su ai 'yan shaye-shaye, abin da yasa ya kamata a gano me yasa suke yi, wani damuwa ne. Wasu a'a suna ganin ana kallon su kamar ba mutane ba. Shi kuma sai ya zauna da su, ya janyo su a jiki, ya fuskanci matsalolin kuma ya gane matsalolin, sannan ya yi maganin su. Zayyad Abdullahi Suleiman Ɗorayi shine sunana. To, wannan abin da runduna ta 'yan sandar jihar Kano take yi wato abu ne mai kyau, wanda ya zama wajibi a fito a yabawa wato rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, saboda kowa ya sani a watanni baya kullum a fargaba kake. Idan kana wato gosulo a fargaba kake, tafiya kake a layi a fargaba kake, saboda kwacen waya da kisa. Kamar yadda muka sani, an kashe mutane da yawa da yawa, wanda matsalar ta damu kowa, lungu da saƙo wannan matsala ta shiga. Amma sai Allah ya kawo hankalin ita kanta hukuma a kai, ta zo ta yi aiki wato wanda ya zamo zai tsabtace mana wato lungunanmu da saƙo a cikin jihar Kano, wanda hakan daidai ne. Ka ɗauki mutum, shi yasa kamar yadda Ibn Duraid yake cewa, la ta'jabanna min halikin kaifa hawa, kar kai mamakin mutumin da ya zamo ya halaka, bal fa ajabanna min salimin kaifa naja, kai mamaki ya mutumin ƙwarai ya zama mutumin ƙwarai. Lallai shakka babu wato wannan shugaban jami'ai na 'yan sanda yana da matuƙar basira da fasaha da tunani kuma da hangen nesa, domin ka canja mutumin da yake mutumin banza ya zama mutumin kirki ba ƙaramin abu ba ne ba, wanda kuma haka ya kamata a yi. A haka za a daƙile wato yaɗuwar waɗannan abubuwan. Kaga daga cikin bara gurbi kuma sun zama mutanen kirki, wanda haka ake yi. Kamar kai ne yanzu sai ka zo unguwa, kana da mota ko kana da mashin, a ciki akwai gidan sarkin barayi a unguwar. To kaga idan kana so mashin ɗinka ko wannan ɗinka ya samu tsaro, idan ka je ka kai shi gidan sarkin barayi ka bashi ajiya, ba za a sace maka ba, sai ga abinka yana nan. Da haka fatan alkhairi ya kamata mu yi masa, kuma mu yi masa addu'a, sannan mu yaba masa kuma mu gode masa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya zo muku da wani abin alkhairi, to lalle kam ku gode, ku saka masa da shi. Idan ba ku da abin da za ku saka masa, to ku yaba masa. Lallai kam hukumar 'yan sanda ya zama wajibi a godewa Muhammad Abubakar Usaini Gumel, wato CP kenan na 'yan sanda, wanda ya yi yunkurin kawo ci gaba a wato yake tabbatar da aikinsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda hakan wato idan muka kalla hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bawan Allah da ya zo wajen Annabi ya ce shi zai musulunta amma sai ya yi zina. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, to yanzu za ka yadda a yi zina da kanwa? Kai ce a'a, shi baya so. Baba ka ya dinga lissafo mai, ya ce a'a, baya so. Ya ce to ai wacce za ka yi zina da ita, ai kaga kanwar wani ce ko babar wani ko yayar wani. To kaga da Annabi ya yi masa wannan usulubin, ya janyo shi a jiki, aka nuna masa abin da yake yi ba daidai ba ne, sai ya karɓi musulunci kuma ya watsar da waccan aƙidar wacce take kaga ba aƙida ce mai kyau ba. Kuma Allah zai duba shi kuma zai duba bayansa, domin duk mutumin da ya zo yake yunkurin tabbatar da tarbiyya, to Allah zai kalli bayansa kuma zai duba shi. Muna roƙon Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Ka gamsu da yadda ka ga harkaki aka ba su suka dawo a matsayin jami'an 'yan sanda?
Na gamsu ƙwarai da gaske, na gamsu, domin haka ya kamata ai ba za ka, domin su ai 'yan shaye-shaye, abin da yasa ya kamata a gano me yasa suke yi, wani damuwa ne. Wasu a'a suna ganin ana kallon su kamar ba mutane ba. Shi kuma sai ya zauna da su, ya janyo su a jiki, ya fuskanci matsalolin kuma ya gane matsalolin, sannan ya yi maganin su. Amma hakan ba zai hana mutane su faɗi duk abin da suke so su faɗa ba. Amma mu, ni da kai da duk wani wanda yake cikin jihar Kano ya san yanzu an kawo mana zaman lafiya. Akwai zaman lafiya, akwai tsaro, rabon da kaji an ce an yi kwacen waya ko wani abu, wanda kuma har yau ba tsayawa yi ba, ya ci gaba da wannan aiki. Ya zama wajibi mutanen jihar Kano, musamman malamai, su yi masa addu'a kuma su nemi wato su yi masa addu'a, sannan kuma su nemi wato su yi masa addu'a, sannan kuma su ƙara masa ƙwarin gwiwa a duk inda ake sallah, salloli, a dinga masa fatan alkhairi, domin Allah ya wanzar da shi ya kuma tabbatar da shi a kan aikinsa, don mu samu ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a jihar Kano.